Najeriya a makon jiya. Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin na Najeriya a makon jiya. Daga cikin abubuwan da suka faru a Najeriya a makon da ya gabata, an saya wa ƙasar rigakafin corona miliyan 1. An gurfanar da tsohon shugaban ƙaramar hukumar Jibiya a gaban kotu bisa zargin taimakawa wa 'yan fashin daji. Gwamnatin Oyo ta bayar da umarnin rufe kasuwar Shasha da ke ƙaramar hukumar Akinyele sakamakon rikicin Hausawa da Yarbawa a kasuwar. Wata sanarwar da gwamnatin jihar ta fitar ranar Asabar ta ce Gwamnan Seyi Makinde ya saka dokar hana fita yankin kasuwar, wacce za a fara daga ƙarfe 6 na yamma zuwa 7 na safe. Wasu Hausawa a kasuwar sun ce mutum biyar aka kashe a rikicin, wanda ya samo asali tsakanin wani ɗan dako Bahaushe da wata mata Bayarabiya mai ciki. Wani shahararren ɗan bindiga a Zamfara, Auwalun Daudawa, ya miƙa kansa ga hukumomi tare da tuba daga ayyukan tada ƙayar baya. Kwamishinan Tsaro da Harkokin Cikin Gida na jihar, Abubakar Muhammad Daura ne ya shaidawa manema labarai haka a Gusau. Ya ce Auwalun Daudawa na cikin 'yan bindigar da suka yi garkuwa da ɗaliban nan sama da 300 daga makarantar Kankara, jihar Katsina a cikin watan Disambar shekara ta 2020. Jihar Zamfara da Katsina na daga cikin jihohin Arewa maso gabashin Najeriya da ke fama da matsalolin tsaro. Kamfanin BUA mallakin hamshaƙin ɗan kasuwar nan na Najeriya Abdulsamad Isyaku Rabi'u ya sayi allurar rigakafin corona miliyan 1 domin rabawa 'yan Najeriya kyauta. Sanarwar da kamfanin ya fitar ranar Litinin ta ce ya sayi allurar rigakafin na kamfanin AstraZeneca kuma a makon gobe za a kai su Najeriya. BUA ya sayi allurar rigakafin ne ta hannun shirin samar da rigakafin tare da haɗin gwiwar gwamnatin shugaban Najeriya da ke yaƙi da cutar corona. Za a kai allurar rigakafin makon gobe kuma za su kasance rigakafi na farko da za a kai Najeriya tun da aka samu rigakafin COVID-19. Kazalika za a raba wa 'yan Najeriya allurar rigakafin kyauta. Rundunar 'yan sandan jihar Katsina ta kama tare da gurfanar da tsohon shugaban ƙaramar hukumar Jibiya da zargin taimakawa ayyukan 'yan fashin daji. 'Yan sandan sun kama Haruna Musa Mota ne bisa zarginsa da tallafawa da kuma ɗaukar nauyin 'yan fashin dajin da ke addabar wasu ƙananan hukumomi a Katsina. A cikin wani sautin murya da ya karaɗe shafukan zumunta a ƙarshen mako, an yi zargin cewa Haruna Mota ne yake tattaunawa da ɗaya daga cikin waɗanda suka sace ɗaliban makarantar sakandare ta Kankara a kwanakin baya. Da yake tabbatar da kamen a ranar Litinin, kakakin 'yan sandan jihar Katsina, Gambo Isa, ya ce tuni suka gurfanar da wanda ake zargi a gaban kotu. Gwamnatin jihar Kaduna da ke arewacin Najeriya ta ce 'yan bindiga sun kashe aƙalla mutum 23 a hare-haren da suka kai ƙananan hukumomi biyar cikin awa 24. Kwamishinan Tsaron Cikin Gida na jihar, Samuel Aruwan ne ya bayyana haka a saƙon da ya wallafa a shafin Twitter. Ya ƙara da cewa gwamnatin Kaduna ta samu rahotanni da jami'an tsaro game da kisan mutum 23 a hare-haren da aka kai wa mutane da ba su ji ba ba su gani ba a ƙananan hukumomin Birnin Gwari, Giwa, Igabi da Kauru. A cewarsa, a Birnin Gwari 'yan bindiga sun kashe mutum 10, yayin da a Igabi da Giwa aka kashe mutum ɗai-ɗai, sai kuma a Kauru suka kashe mutum biyar. Ya ce an kashe mutum shida a Chikun, kodayake ya ƙara da cewa an kashe ɗan bindiga ɗaya a yayin da mazauna yankin suka mayar da martani. Da wannan labarin shirin namu na wannan mako ya zo ƙarshe, a madadin kowa da kowa, ni Fatima Muhammad Ahmad ke cewa sai mun haɗu a mako na gaba. Bisalam.